Ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Rigima sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Shirin Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida, kamar yadda ku sani, shiri ne da yake ɗauko magoya bayan Dr. Hamza Ibrahim yana tattaunawa da su dangane da abin da ya shafi takararsa ta ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ikara da kuma. Kamar kullum, yau shirin namu ya karɓi bakoncin wani ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar ta APC da ke nan ƙaramar hukumar Kubau. Kafin na nuna muku shi ko kuma kafin in ce muku komai, ku kasance da wannan shiri domin jin yadda za ta kaya. Sunana Ismail Hamza Ismail Frezo, nake cewa ku sha kallo lafiya.
Sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
Rigima sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida Hamza.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu fada cikin shirin dai, za ku ji gabatarwa daga bakin bakon namu. Ka kaɗan gabatar da kanka ga masu kallo.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Tasi'u Mai Barkono, babban ɗan midiya na ƙaramar hukumar Kubau na gidan Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida.
Eh, Alhaji Tasi'u, ga ka a cikin shirinmu na Dr. Hamza Ibrahim. Menene yake tafa da kai cikin wannan shirin?
Abin da yake tafe da ni, ina so in bayyana ma mutanen Ikara da Kubau muhimmanci da kuma martaba na Dr. Hamza Ibrahim, saboda shi ba wai labari ba ne, abubuwa ne wanda ya riga ya aiwatar. Shi mu ba mu da wani wahalarwa na wajen nuna mutane shi, saboda ya yi an gani.
Yayi an gani.
Ya yi an gani. Dan akwai abubuwa da za mu iya faɗi ba mu san iyakansu ba, sai dai mu faɗi iya bakin gwargwadon wanda Allah ya sa ya zo bakinmu.
To Alhaji Tasi'u, ai za mu so ka ɗan faɗi iya bakin abin da iya gwargwadon abin da ya samu domin mu da masu kallo mu fahimci inda aka dosa.
Shi Dr. Hamza Ibrahim mutum ne wanda yake yana harka na lafiya. Kuma duka ƙauyukan Kubau da Ikara ba inda bai taka ba. Bayan haka kuma akwai appointment wanda ya ba mu jama'a, wanda su suka ba mu sha'awa, muke yaƙi da cewa tun bai ansa zai yi takarar nan ba har ya zo ya ansa mana muna buƙatan shi zai ci gaba da abin da yake yi.
Su waɗannan appointment da ya taɓa matasa, shi ku gani ya burge ku, ya ba da sha'awa har ku tursasa shi lallai sai ya fito takara?
Shi ya burge mu, saboda mu a nan ƙaramar hukumar Kubau akwai appointment sama da 40 wanda ya ba mu mutane yanzu, kuma akwai wanda muke jira za su fito na ayyuka da ya sama matasa. To bai kai ga wannan kujera ba, muna ganin to in ya kai kuma ya za a yi?
Kana ganin in ya samu damar ɗarewa wannan kujera zai yi abin da ya fi haka?
Zai yi abin da ya fi haka. Don ni ganau ne ba jiyau ba. Na zauna da shi, na ji manufofin shi, shi ma ya ji namu. Saboda sakamakon abin da aka yi baya, muna da wakilai wanda suka yi daban-daban. Kowa abin da muka rasa kenan don mu samu ya kai mu gaci. Amma wannan mun tace shi, mun tantance shi, muna sa rai.
Alhaji Tasi'u ɗan midiya, ya kake ganin karɓuwar shi Dr. Hamza Ibrahim a ƙaramar hukumar ka ta Kubau?
Ai duk wanda ka gan mu tare da shi, muna tabbatar maka da cewa karɓuwa ya samu da izinin Allah. Sai dai abin da ba za a rasa ba. Kuma abin nan da ba za a rasa ba shi ma za mu daɗa miƙa shi cikin mutane, kuma kullum aikin da muke yi kenan, kuma jama'a suna wayewa, suna daɗa sanin waye shi.
A matsayinka na ɗan midiya, wane ƙwarin gwiwa ka samu na fitowar shi takara?
Ƙwarin gwiwan da na samu, saboda duka abin da muke buƙata na quality na mutum, mun tabbatar da Dr. Hamza yana da shi. Shi ne babban ƙwarin gwiwa na, da kuma ma'aikacin da ya yi aiki, mun bi saƙo da lungu, mun ga ayyukan da ya yi, mun tantance, mun ga ayyuka ne nashi na alkhairi. Kuma muna fatan idan ya samu wannan kujera to ba wani tababa a kan shi insha Allah.
To wace gudunmawa ku shirya bashi a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027?
Gudunmuwan da muka bashi, da mu matasa da dattawanmu da yaranmu duka gaba ɗaya, insha Allah ƙuri'an mu nashi ne da izinin Ubangiji.
Wanne kira za ku yi ga al'umma ƙananan hukumomin Ikara da Kubau?
Ni zan yi ma jama'a kira ne, mutanen Ikara da Kubau, da nuni da mutumin kirki. Kuma bayan haka har gwamnati zan kira, saboda abin da ya kamata a yi na ci gaba shine muke da buƙata. Muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna ta duba, don saboda Ikara ta yi shekara 8 da farko, Kubau kuma ta yi shekara 8. To yanzu muna kira ne ga gwamna Uba Sani da ya yi haƙuri ya miƙa kujerar nan ga Ikara, don yanzu nasu ne.
Ton ɗin Ikara ne.
Ton ɗin Ikara ne. A duba kuma wanda ya cancanta mai adalci. Kuma mu mai adalcin nan mun duba mun gani Dr. Hamza Ibrahim Ikara da izinin Allah zai kai mu tudun mun tsira.
Gaskiya ne. To Alhaji Tasi'u, duba da yanayin kai ɗan ƙaramar hukumar Kubau ne, ba ka ganin al'umma za su iya ma wani kallo na cewa kana ƙaramar hukumar Kubau Kuma gashi an ji magoyin wanda kake goyon baya ɗan ƙaramar hukumar Ikara ne, gashi kuna da 'yan takarkaru wanda suka fito daga ƙaramar hukumar taku.
Eh, abin da za su duba, ai mu muna bayan gaskiya ne. Saboda idan za ka bi ka ce sai ka yi na gidanka don ya gurɓatar da jama'a, idan na waje zai maka abin da ya dace, shi ya kamace mu haɗu mu yi.
Gaskiya ne.
To ni duba da wannan shine na duba, don saboda mutanen namu na jikinmu ne sun yi kuma Mun gani kuma abin da ya sai a hankali.
Mun gani.
Don haka shi ya sa muka tsallaka muka duba a Ikara ma sai da muka tace muka ga waye za mu yi.
In ka ce sai a hankali, abin bai kai muku yadda kuke so.
Bai kai mana yadda muke so ba. A ce bai kai mana yadda muke so.
To masu kallon mu, za mu ɗaga aya a nan. Kun ji yadda muka tattauna da Alhaji Tasi'u, ɗan midiya na ƙaramar hukumar Kubau, wanda yake a gidan Dr. Hamza Ibrahim kuma ɗan gwagwarmaya a tafiyar Hamza Ibrahim. Insha Allahu wani satin za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Sunana Ismail Hamza Ismail da na jagoranci shirin nake cewa sai wani mako.
Sun ce ka zo Hamza.
Hamza gida gida.
Rigima.